Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Soyayya ruwan zuma ce, idan ka sha sai ka baiwa masoyi.
Hello, mutumin, ya aka yi? Ai, wallahi kana raina mu. Saboda ka gane ne, yau na fita ne ga baki ɗaya, yanzu ka ga daga makaranta nake ma a ƙafa na dawo. Wayata ba ko sisi a ciki wallahi.
Gida kuma? Kai da ka ce min kana da lecture tun safe har yamma. To me zai dawo da kai gida yanzu?
To, ni kaina abin ne ya zo min a haka. Dan ka ganni nan bani da ko sile 5 wallahi. Ban karya ba ma na fita, shi yasa na dawo gida. Ka san dole in zo ci abinci, in ci na sadaka ko?
Allah ka gyara mana ƙasar nan tamu. Haka ɗalibi zai wuni da yunwa, ya wuni yana ɗaukan darasi.
Haka zai wuni da yunwa kenan.
Eh, ya zan yi?
To, in za ka wuce ka biyo ta nan, na tofa maka albishir ɗin da na ce zan faɗa maka, don na san idan ka koma makarantar za ka ƙara samun ƙwarin gwiwa.
Ka ce ta samu kenan. Da Allah ɗan fara fesa mun mana.
A'a, kai dai ka bari sai ka zo.
Ok, to shikenan, nagode. Sai na ƙara so. Eh, ga ni nan. Ka fara ko?
To ai gaskiya ne. Kai haka kake ba a kayar da kai a magana.
Wai ko wai ya maganar wani albishir kake son gaya min ne?
Yawwa, ina wata mata da na taɓa baka labarin ta kwanaki. Nake gaya maka cewa ta rasa fitaccen mawaƙinta. To ita ne ta zo min da magana cewa tana son a yi mata waƙa na Ƙwarai kuwa, sai ta ce min to ya za a yi na haɗa ka da ita saboda tana son ta yi magana da kai, ba ta son ta baka komai a rubuce.
Alhamdulillah. Eh. To, gaskiya na ji daɗi. Allah na gode ma. Kuma ka ga yanzu maganar nan ba za ta yi. Saboda ka san ina da text a school. Kuma ka san halin malamin nan ba shi da mutunci.
Eh, to hakan ma normal.
Wallahi ba shi da mutunci. Ba ka san shi ba, Muktar. Ka ga dai malamin nan a layin me yake. Amma wallahi ba shi da mutunci. In dai rashin mutunci ne kawai dai ka dai ban magana kawai.
A'a. Wallahi Habib, abin da yake matuƙar burge ni da kai, kamar yadda ka ɗau karatunka da muhimmanci, duk wuya duk daɗi har yanzu ka ƙi ka ja baya, ka ƙi ka sare. Kai, ina ma a ce iyayena suna raye, ko kuma a ce ina da damar ne karatun nan, ni ma wallahi da na yi.
Har yanzu dai ba za ka daina magana iyayen nan ko? Har yanzu ka ƙi ka ɗau iyayena kamar iyayenka. Na rasa me yasa.
Babu yadda zan yi ne, amma insha Allah zan daina.
Na ji, amma ka sa a ranka da yadda zan yi ɗau nauyin karatunmu ni da kai, da tuni na yi. Wayan tambaye ka Muktar, a layin nan naku dama akwai kyawawan 'yan mata haka?
Kai da Allah malam, ina ma magana kana kallon wani guri. To, ai laifinka ne, kai ne baka san ta ba. Kullum idan na ce maka ka zo mu je sai ka kawo wani uzuri, yau ne gobe ne, ni har ka sa ma na fara jin kunya. Zo mu je yanzu ai komai a gabanka.
Dole na ƙarasa wajen matan nan, kai ka san a can na fi kauri. Bari na ƙarasa. Na dai mi waya.
Na shiga tarko na so yau gani, ya zan yi, ina zan saka kaina, burina na duniya ba ya cika. Sai ranar da kika zamto malakina, ga idanuna suna kokawa. Wace ce za ta share hawaye na? Ke kaɗai nake so, ya ki zo ki taso, tunda dai kina so ki ganki gidana.
Kin gani a
Wallahi ne. Wallahi lafiya lau.
Wallahi ka ga zafi ne gaba ɗaya ishe ni a ciki. Kawai sai na fito saboda gobe muna da text wallahi.
Eh eh.
Shine na ce to bari in fito. Ka san abin ne dole sai da dole.
Ai ko.
Wallahi.
Wai ko ya kuka da Hajiya ta ga?
Hajiya na je na same ta. Da na je na same ta muka zauna ta gaya min tsare-tsaren abubuwan da take so. Kuma gaskiya ta burge na hajiya abubuwan ta faran-faran na gaya ma. Daga ƙarshe har da ɗaukar 'yan kuɗi ta bani saboda in ji daɗin yin ayyukan.
Ba cuta. To wallahi Habib, bari na gaya ma. Zan baka shawara. Kada ka sake ka taɓa kuɗi. Ka yi amfani da su saboda ni ba na son a jikin. Kuma wannan damar da Hajiya ta baka, a tunanina wannan damar za ka yi amfani da ita duniya ta san ka.
Haba Muktar, ni zan taɓa kuɗin nan? Bayan ka san ni ne zan yi sati ₦100 bata shigo hannuna ba, kai ma ka san ai ba zai yi.
To ba wannan ba. Kai jiya ban gaya ma ba. Ashe yarinyar nan da muka gani jiya ashe Ummi ta ce.
Kai dan Allah. Kai, amma fa mutumi na ka dace. Ka yi dacen iri wallahi.
Eh.
Bugu da ƙari kuma kun dace.
Wallahi Allah ka ce daina daji ce.
A gaskiya.
Na musu gidan ado. Ana taɓa kwalliya, ina ta ƙwala miki kira. Tun banda da aiki kamar zai kashe ni. Wato kina jira an gama dafa miki ga bayi ko? Ki je ki ci.
Mummy, jira nake yi da ma an gama in zo in taya ki.
Jira nake dama in gama in zo in tafi. To na gama. Idan kin gama adon sai ki fito ki zo mu je mu ci abinci.
Mummy, don Allah 5,000 ɗin nan nake so ki bani.
Kin raina ni ko? Jiya na baki 3,000. Me kika yi da shi?
Mummy, wallahi lokacin fa ƙawaye na muka su sa kati a wayar.
Allah, ga 'yar gidan banki. To ban ba da.
Mummy.
Wai ya ka bazal ka bazal. Wai ka manta wai da dinan yau Abdulsamad?
Gaskiya na sha'awa. Kuma yanzu ka gani nan na san ban shirya ba, kai ma kuma ba za ka iya jira na ba.
Kare kanka. Na san dalili. Ba za ka taɓa iya jurewa na rana ɗaya ba ga mutumiyar ba.
To ba Eh, ne haddace shi ne.
Shi ne amsar kawai. To, yanzu dama magana da ta kawo mu magana ce akan aiki. Na aiki ta sake kira na ta ce zan kawo za a kuma yi.
Eh. Okay.
Kaga ya kamata, dole ya kamata mu je. Kawai dai abin da za a yi, duk wanda ya riga wani zuwa anjima, tunda daga can kawai can zan wuce. Duk wanda ya riga wani zuwa kaga kawai sai.
To kaga Habib, dan Allah in ka halicci duk yadda za a yi ka nuna Abdulsalam cewa uzuri ne ya hana ni zuwa, lalle lalle.
Shikenan, bari na wuce, ka san ni taro irin wannan ba na so a kasance an ce ni ne na zo da kare.
A ƙwarai kuwa, ai kai akwai taro ai. Nan kuma in dai soyayya ce gidan ku.
Hello Ummi. Haba Ummi, dan Allah kin ce kan na ƙaraso gida, na tsaya ki gun na jira ki gun wannan mai katin waya. Na fi minti 30 ina jiran ki baki ƙaraso ba. Na? Katin ma ya ƙare. Assalamu alaikum.
Ɗan mata.
Dan Allah ka ce za ka ban MTN na 400.
Okay.
Wayan ma ta ɗauke. Dan Allah mana ina zan ɗan samu caji ko za ka ɗan samu dan Allah 400 ka
Ai nan babu mai caji, yanzu nan mai cajin ya kulle bai daɗe ya tafiya ba. Ai na ɗan sa miki.
Ka ga daman wajen wata friend ita ce na zo a nan. To kuma ta ce na zo na jira ta a nan, na ga na fi minti 30, shi ne nake son na kira ta na ji lafiya.
Ayya ayya. Wallahi baya nan, da na sa miki cajin ya ɗan kama in ya so sai ki gida.
Gashi sai ka ba mu caji.
Kai, ai canjin 1,000 shine aiki dan yanzu nan na ba da canjin wata 1,000 da aka bani.
Kana nufin yanzu ba canji kenan?
Wallahi babu.
To shikenan, bari na je wajen ƙawatawa, in ya so idan na fito sai na biyo ta nan sai na karɓi.
Ok, to ba matsala.
Na gode.
Na gode. Daɗi ne abu.
Assalamu alaikum salam. Alaikum salam. Maryam.
Ina wuni? Ya gajiya?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya. Ya maman taku?
Wala lafiya ƙalau, ta ce ma tana gaishe ki.
Allah sarki, ina amsawa.
Ummi fa tana daga ciki ne?
Tana ciki.
Na ce yau ne fa bikin Zaliha. Kuma kin ga ba mu je mata kamu ba, gashi an yi walima ma still ba mu je ba. Kuma kin ga bai kamata a ce ba mu je mata ɗaurin aure.
Ku kenan yau gobe kuna kamun wacce? Jibi kun je walimar wacce? Ku ba ku da burin da za ku kawo mazajen da za ku yi auren a kai ku a zo naku. Kun fi so tunda ba ku ba kun fi so mu rinka zama cikin gida tare, ai gara mu rinka zama mu haɗa ƙuguna ko?
Kuma ba haka ba ne, dan Allah ki yi haƙuri, ba za mu daɗe ba insha Allah.
Shikenan, tunda na ɗan fuskanci kamar kin fita hankali. Kar a jima. Idan kuka je kuka zauna akwai gobe.
Ba za ma mu daɗe ba insha Allah Umma. Yawwa Umma da.
Yawwa. Yanzu kina nufin kin sha kan hajiya ta za mu zuba?
Ki sauri dan Allah, tun ɗazu kina gaban madubi kin kasa ko motsawa. Dan Allah tashi mu wuce.
Alhamdulillah, Allah na gode maka, kin ga yanzu zan samu in je in ga Muktar ɗina ko?
Muktar kuma. Mu da za mu tafi biki ina me ya haɗa mu da ganin Muktar?
Yaro yaro yarinya. Ai in gaya miki, jiya nan da kike gani ko ƙofar gida hajiya bata bar ni na je ba. Dan shi yasa dalilin ma da yasa kika ga na ce zan je gurin bikin nan kenan. Haka ina ji ina gani na kwana da madaran ganin sa. Kin ga yanzu tunda kin je kin lallaɓo ta.
Mu je Haji.
To Allah ya kiyaye hanya.
Ni ba ki bani kuɗin gudunmuwa.
Tunda ƙanwar uwarki ce ai sai kin ga mata gudunmuwa ko?
Da ma fa Maryam an bata ko?
Eh mana, sai da Hajiya ta bani na fito ni.
Ta, na ji kun tsara ni. Ki je cikin farin jakata. Ki ɗauka. Zo nan. In kika kwasan mun kuɗi ranki zai ɓaci gobe, za ki same ni gobe. Ki sauri fa.
Kyan fuskar ki shi yake ruɗani. In na kalle ki zuciya ta yi sanyi. Fannin so da ni da ke ba bashi. Kin biya na biya, me ya rage mi?
Cap, gaskiya wannan kakar taki sai a hankali.
A yi
Kar ka manta da ita haka take, gashi komai na tafi irin na mutanen da ne.
Kin san me yake bani mamaki? Wai kin ganna nan simi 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 kawai daga kallon kawai sai na ganna a ƙofar gidan ku.
Ba wani nan, kawai dama akwai inda kake so ka je shine zaka ce wai wani wai. Wallahi na san in dai haka nan ne ai ba za ka gaji da jin muryata ba.
Wato ina son na tafi ne saboda kin san ana ɗan wahalan kati. Kuma so nake na je na ɗan yi wanka na ɗan kinkin tsakin gane ai sai na fita neman katin.
Haba Muktar. Yanzu dama ka san babu kati a wajen ka kuma shine za ka zo nan mutane ta ɓata lokaci. Ka san fa wannan sana'a taka ita ce rufin asiri na ko?
To yanzu gashi na dina kuma gashi na rako ki na kawo ki har ƙofar gidanku, sai ki shiga gida ko?
A'a. Kai ma dai ka san ya dace ka shiga ciki ka je ka gaishe da hajiya ta, ka ga bata taɓa ganin ka ba.
Wallahi na sani. Kin san wannan kamata ne zuwa na musamman.
In muka yi aure da ke na cika buri. Dole ne in mai da ke 'yar lele na.
To ai ke na fuskanci gaba ki dai ba ki damu da kasuwanci ba hajiya, kin fi damuwa da ki sai kadara ki ajiye. A'a wallahi haka dai na kin mai da hankalinki. To na gode, za mu yi magana daga baya.
Dama na yi kina gani ai na ce bara na shiga in ki gama na da
Ai na ɗauka kin ɗauki halin ƙawarta ki. Lafiya lau. Amma lafiya na ganki kin yi wani zuru-zuru haka da idanun ki sun faɗa?
Wallahi Hajiya yunwa ce. Tun safe ba abin da na ci, gaba ɗaya jiri-jiri ma nake gani wallahi.
Me yasa ki je ki makanki horon yunwa? Ko ke kina karatu ko?
Hajiya ba haka ba ne, muna da lectures ne tun safe da muka shiga, wallahi ba mu da time ɗin da mutum zai zauna ma balantana ya ce zai ci abinci. Amma yanzu insha Allah zan nemi abincin sai na ci, dan shine ma dalilin zuwa na gidan nan.
To ya kamata ki shiga kicin akwai abinci. Ki zuba ki ci ki ƙoshi. Shi karatun kansa ai baya yiwuwa sai an ci sai an ƙoshi ko?
Maza ki je ki koshi kafin nan ki je wurin ƙawan mata ki.
Bara dai na je na fara ganin nata, in ya so sai na ci abinci.
Ya ina miki magana kina ƙoƙarin tashi.
Mami, waya ta zan je in ɗauko tun ɗazu tana caji.
Au, ina miki magana ki je ki ɗauko waya? To zauna, in na gama miki magana sai ki je ki ɗauko da abin da ki ɗauko.
To.
Ke, wai in tambaye ki. Ba ki da shirin aure a cikin gidan nan ne? Haka za mu zauna cikin gidan nan muna haɗa kugu da ke? Dafa miki abinci ki ci? Ki kwanta ko?
Mami, ai na gane wayanki. Ai kin ƙosa ki ga auren yarki ko? To ki kwantar da hankalinki. Nan ba da daɗewa ba zan kawo miki shi har gida.
To yayi. Ina fatan kuma in kin tashi kawo mun ba za ki kawo mun ɗan kuci ko ba mu ba ko?
Ummi, a tunanina na daɗe a nan ina jiran ki, kuma kin san ina jiran ki.
A tunanin ka me yasa kake wannan tunanin na shi? Ba a zo an gaya maka cewa na ce ka tafi ba?
To ko da kin aiko kin ce in tafi, ai dole ki tsaya ki ɗan saurare ni ko da minti kaɗan ne saboda ki fahimci abin da na zo miki da shi.
Me haka? Ko ka san hukuncin wanda ya aikata irin wannan abin da kake aikatawa kuwa? Saboda me ina so in wuce kake shan abu?
Fuskar ki bata yi kama da wadda za ta yi wulaƙanci. Ina so ki tsaya ki fahimci ni, ki fahimci abin da ya kawo ni wajen ki. Zo miki da maganganu ne masu alheri kuma ina son ki fahimce ni.
Riƙe alkhairinka amma ka bani hanya in wuce.
A'a Ummi, ai ko dan daɗewar da na yi a nan ya kamata a ce kin tsaya kin saurare ni.
Kana so na kuma za ka aure ni ko ba haka ba? Suna daɗe yanzu zan saboda
Ba komai ai Hajiya, na san abubuwa sun miki yawa, ko da daga likita aka barki, shi ma ai ya ishe ki.
Wallahi kuma yar uwa. Na ci abin alkhairin da ya taso.
Hatta baki labari?
Yaran nan kuma?
Ai da haka na ce wannan ba maganar ba ta waya ba ne, ta so ta kanas ta Kano na zo da in same ki. Baki labari.
Ba talaka ta jajibo mana ba, dan ku ci ku bani. Ah, to. Dan ba zai yiwu ba Allah ya rufa mana asiri. A je a kwaso mana talaka. Ni ba abin da ya haɗa hanya ta da talaka. Ka aura mishi ya, sannan ka koma ka ɗauki ɗawainiyar gidan shi. Nan abin da ka tara ku cinye tare. Ba zai yiwu ba wallahi.
Hajiya, kina nan a yadda na san ki baki canja ba.
To me zai canza fi sabilillahi? Ai ni nan da dai ce wallahi.
Tun safe ina ta kiran numban ki baki ɗauka ba, lafiya?
Wallahi Maryam, tun da na tashi na haɗa Hajiya breakfast, kin san yau take ganin likita.
In ku haka ne to akwai matsala gaskiya.
Wallahi ƙawata ki bari kawai. Kwana biyu nan damuwa da baƙin ciki gaba ɗaya sun bi sun baibaye ni.
Baƙin ciki da takaici kuma na me?
Tabbas, domin ku na fahimci Hajiya ce ta farko da za ta fara bani matsala a game da soyayyata da Muktar.
Matsala. Ba dai kina son Muktar ba? Shi ma kuma yana son ki. To ta yaya Hajiya za ta zama matsala a hana ku wannan zama ma'aurata?
Game da furucin Hajiya ne irin wanda take so na aura. Sannan ga wannan banzan Alhaji Nura. Gaba ɗaya ya shigo cikin rayuwa ta da baibaye ni ya hana ni sakat.
Haka ne. Amma ki manta da komai, ki kuma ci gaba da yin addu'a gun Allah tare da neman zaɓin shi wanda ya fiye miki alkhairi. Kuma na tabbatar zai share miki hawayenki.
Allah ya sa mu dace.
Ummi, bara ki ga in tashi na ƙarasa gida, kin san gobe ina da exams, na je na yi karatu.
A duk lokacin da na kasance tare da kai na tsinci kaina cikin wata duniyar farin ciki, ina jin kamar duniya babu wacce ya kai ni jin daɗi.
Sannan a duk lokacin da nake tare da kai nakan ji tamkar na tsaya har ƙarshen rayuwa.
Haka ne. Ummi ke ce abin alfahari na. Ba ni da wanda ta kai ki a duniya nan. Duk lokacin da na ji kalmar rabuwa, sai na ji kamar wata rana za a iya danganta mu da ita.
Ba na so na dinga jin irin waɗannan maganganun daga bakin ka Muktar. Duk da dai ba maganganu ba ne waɗanda suke fitowa a zuwa kan harshenka. Abu ne da yake shirin faruwa tsakanina da kai. Muktar, ko dai magana da na faɗa ne ta ɓata maka rai ne daga kaɗan ka canza.
Ko ɗaya, ban ga wata kalma da za ki faɗa wanda za ta ɓata min rai ba. Duka abin da za ki faɗa, ina maraba da jin su. Ga wannan.
Muktar, ina so ka sani ba komai nake so daga gare ka ba face zuciyarka.
Na sani, na kawo miki wannan ne saboda na ga sun dace da ki.
Kar ka manta fa Muktar, ɗan jarin nan namu jariri ne, rainonsa muke, kuma bai kamata a dinga kwashewa ana yi da shi.
Na sani, ki karɓi wannan kyautar a matsayin kyauta ta farko da za ki karɓa a gurina, duk da dai a baya na kakkawo miki ba kya karɓa.
Ba za ka karɓa ba. Zo ki wuce. Maza maza ki shiga cikin gida. Au, ba magana nake miki ba?
Ki zama mai biyayya ga iyayenki. Ki wuce.
Soyayya ruwan zuma ce idan ka sha sai ka bai wa masoyi.
Kai kuma tara ledan. Ka tara tsiya ta kuka maza maza ka bar gidan nan. Domin Ummi ba kalar matsiyata irin ku ba ne. Allah ya sauwaƙe ƴata ta auri talaka irin ka. Ta tarka ka maza maza. Kar ƙara ganin ƙafa ka gidan nan. To, yar jarfa. Me kuma ya faru aka zo haka ana maraicewa za a cuce ni ko?
Haba mami, to in ban maraice miki ba wa nake da ita. Dama wata 'yan magana ce nake so in gaya miki. Yanzu mami, dan Allah ni dai ban ji daɗin abin da kika yi wa Muktar ba. Da ya zo gurina kika masa korar kare. Ina ma laifin wanda ma ya ga aiki ya ce yana so.
Kore kare ko? To akwai wata korar da tafi dacewa da Muktar? In banda kore karen? Ƙwanataccen yaro, matsiyaci ɗan gadon tsiya?
Mami, dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri. Wallahi Alhaji Nuran nan mutumin banza ne, kuma duk garin nan kowa ya sani. Maganganu sun yi yawa a kan shi. Dan Allah dan Annabi mami ki haƙuri. Ki bari na auri Muktar, shi nake so.
Akwai wani rufin asirin da zan miki? Illa in ɗauke ki in kai ki gidan da zaki ci daula da ta fita nan gidan? Ai shine babban rufin asirin da zan miki. Oh, shi Muktar ɗin da ke so shine ba a maganganu a kansa ko? Tashi nan ki bani guri.
Yanzu dan Allah Maryam, ya dace Hajiya ta yi min haka bayan kuma ita ma da kanta ta san cewa akwai wanda nake so.
Akwai wanda kike so. Haba Ummi, haba Ummi. Me yasa gaba ɗaya ba za ki natsu ki tattara hankalinki waje ɗaya ba? Ya za ki ce Muktar kike so ki aure?
To me laifinsa?
Kidan ba za ki ga laifin shi ba. Amma Muktar na ya ga abin da zai aure ki da shi. Ko ɗaga mishi ƙafa akai aka ce nan da shekara ɗaya ya fito ya aure ki. Da sana'ar nasa da yake yi da jarin nasa gaba ɗaya bai isa ya aure ki da shi.
Wa ya san gobe?
Wa kuwa san gobe sai Allah mana.
To kin koga in dai haka ne, abin da ya fi shine ko ki taya mu da addu'a domin Muktar Allah ya tabbatar da aure tsakanina da shi.
Lallai ne. Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi. Amma ni ba zan daina gaya miki gaskiya ba. Dan ƙoƙarin da Hajiya take da ta ga kin auri wanda ta zaba miki saboda kwanciyar hankalinki ne da farin cikinki. Amma tun da ke kin ce ba haka ba, Allah ya sa hakan shi fi alkhairi, amma ni dai ba zan daina gaya miki gaskiya ba.
Ke yi fata kin ganin Allah ni kar ki wani ishe ni kaina ma ciwo yake, ki je kawai na fasa zuwa.
Ban tambaye ki ba, ya labarin wannan mayataccen yaron?
Ke dai bari wallahi ni na rasa yadda zan yi da yaron nan.
Ban gane ki rasa yadda za ki yi da shi ba. Kina nufin ba za ki iya raba su ba kenan?
To ya zan yi da wannan kwanataccen yaron? Ga yarinyar nan ita ma da masifataccen nacin jaraba. Ta nace ma jarababban yaron nan matsiyaci.
Akwai yadda za a yi.
Yana jin ki.
Na fuskanci yaron nan dai talaka ne. Ki ce masa nan da sati ɗaya ya turo manyansa a gama magana. Idan kuma bai turo manyansa ba, zai rasa Ummi. Kin ga idan aka yi haka shikenan.
To ita kuma Ummin ya zan yi da ita?
Ai ta Ummi mai sauƙi ne. Ki nuna mata cewar yaron nan bai damu da ita ba, domin da yana son ta da ya turo magabatansa an yi aure. Kawai ba ta ita ya sha ba. Sai ki nuna mata, kin ga sai ta fidda wani.
Yanzu dai ke a dole kin mai da ni shalelanki. Kin ga ko dole ne alfahari da soyayyarki.
Yanzu idan na fahimce ka, kana nufin cewa da ni da kai ba za mu taɓa rabewa ba har ƙarshen rayuwarmu ko?
Ina ba, ai ba wannan magana. Yawwa, na tambaye ki mana. Wai dama Maryam ta san Habib ne?
Habib dai naka?
A ƙware kuwa.
To gaskiya ni ban sani ba, ka san ni ban taɓa kallon shi da ido na ba, ban ma san shi ba.
To ai abin da ya ban mamaki shine ɗazu na ga suna magana, ke za ki ɗauka dama can sun saba. Har take ce masa wai wani lecture yake da shi anjima.
To kaga yanzu dai abin da ya kamata a yi shi ne, kai ka tambayi abokinka, ni ma na tambayi ƙawata. Don gaskiya ba zan jure wata mace ta dinga wani zuwa tana ta tambayar ka.
Wai ke na tambaye ki, wai me yasa kike da shakku a kaina?
Ni fa ba shakku nake da shi akan ka ba. Ka ga wa'innan 'yan matan na yanzu? Babu abin da ba za su iya yi ba akan biyan bukatunsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, amma wannan mafarki da daɗi. Ya Ubangiji, ya Allah, na roƙi ka Allah don sarkin mulkinka, don darajar manzonka mai tsarki. Ya Allah, ka tabbatar da wannan mafarki nawa ya zama gaskiya. Ya Ubangiji Allah, na roƙe ka. Allah ka azurta Muktar.
Soyayya ruwan zuma ce, idan ka sha sai ka baiwa masoyi.
Wallahi tun da na shigo cikin gidan nan hankali na ba a kwance yake ba. Sai na riƙa jin kaman wani abu zai faru.
Ka kwantar da hankalinka, babu komai. Ai na san babu wani matsala insha Allah.
Na fuskanci kuna son juna da kai da Ummi. Za ka iya turo iyayenka nan da sati ɗaya?
Eh, zan je in sanar da su.
To, na baka dama. Ka turo magabatanka nan da sati ɗaya su zo a yi magana. Amma fa ka sani idan ya wuce sati ɗaya, ka tabbatar min da cewa ba son Ummi kake ba, ba ka buƙatar ka mallake ta kenan, yaudarar ta ka zo yi. Shi na sallame ka. Za ka iya tafiya.
Kada ka saka damuwa a cikin zuciyarka har ya zo daga baya ya haifar maka da wata matsala. Ka san kowane ɗan adam akwai ƙaddarar da Allah yake kawo masa.
To ya ake so ne? Ina zan saka kaina?
An zo an ci yanzu na kawo kuɗin sadakin Ummi. Ni kuma gaba ɗaya jari na bai wuce ₦8,000 ba.
To wai in tambaye ka mana, wai ita Hajiyan ce da kanta ta ce maka ta baka sati ɗaya?
Ita ta gaya mu. Wallahi ita ce ta ce min na fito.
To, Muktar, abu na ƙarshe. Ni gani nake kawai ka ɗau ƙaddarar duk da ta zo maka akan Ummi. Saboda ina tunanin Hajiya ta yi ma haka ne saboda tana so ta kawo ƙarshen soyayyarka da kai da Ummi.
Wallahi na sani Habib. Amma Allah ya sauƙi min wannan musibar da na faɗa. To Ummi ya zan yi?